A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata masu bibiyar mu a cikin wannan channel a ko'ina kuke, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan ukura. Da fatan kuna lafiya. A yau ma dai kamar kullum muna ɗauke muku da wani sanadari wanda yake da matuƙar tasiri wajen ƙara girman azzakari da kuma tsayinta. Mun yi bidiyoyi masu yawan gaske akan abubuwan da suka shafi mata. Mun babba su shawarwari da kuma taimaka musu da taimako masu yawa dangane da yadda za su gyara mu'amalarsu da mazajensu. Mun kuma ba su sirrika masu yawan gaske. Wannan ya sa muka juyo kan maza, domin idan an gyara ɓangaren mata ya kamata a gyara ɓangaren maza ma, domin namiji abokin tafiya ne a wajen mace, mace abokiyar tafiya ne a wajen namiji. Wannan ya sa muka ga su ma mazan ya kamata mu zo musu da abin da zai taimaka musu wajen rayuwarsu da iyalinsu. Babbar illar da take faruwa yayin da mace ta gyara kanta namiji bai gyara kansa ba, yana cutar da ita. Ita tsaf take, ta gyara kanta, ta sha duk wani abin da ya kashe mata sanyi, ya ƙara mata ni'ima, ya ƙara mata zaƙi da sauransu, ya ƙara mata sha'awa. To shi kuma sai zamana yana da ƙarancin sha'awa, ko kuma yana da azzakari ƙarami, ko kuma ya zamana cewar shi baya iya jurar yin jima'i na tsawon lokacin da zai iya gamsar da ita. To amma idan aka taimaka masa shi ma da sirrin da zai iya kare kansa daga illatuwa da illolin da mazaje suke fama da su, zai taimaka musu wajen rayuwa cikin nishaɗi. Wannan yasa muka ga ya dace mu kawo muku wannan sirri domin ku yi amfani da shi wajen magance ƙanƙancewar gaba da kuma rashin ƙarfinta. Yadda za ka yi amfani da wannan sirri, na farko za ka nemo ƙwai ƙwara ɗaya, ɗanyen ƙwai. Idan ka nemo ɗanyen ƙwai sai ka fasa, sai ka zuba ruwansa a ɗan ƙaramin kofi, ruwan ƙwan da wannan ƙoduwar a ciki. Sannan sai ka nemo lemon tsami ka matse shi a ciki. Idan ka matse shi, ka matse shi, ya zama da zalla ruwan ka zuba. Sannan sai ka nemo citta ɗanya, sai ka yayyanka ta, ka guggutsura ta. Sannan sai ka sa a magogi ka goggoga ta, ka goggoga, ka goggoga, sai ya zamana ka mai da ita gari. Sannan sai ka nemo zuma kimanin cokali 2, sai ka haɗa, sai ka dama, sai ka kaɗa, ka haɗa, ka kaɗa, ka kaɗa. To in dai kana yin wannan haɗin kullum, ka juri da tsawon sati ɗaya, kwana 7, ka juri tsawon kwana 7, da yardar Allah za ka ga abin mamaki. Za ka samu warkuwa, za ka samu waraka daga ciwon sanyi da ke hana maka wato ainihin samun ƙarfi yayin da za ka yi jima'i. Sannan zai kashe ƙwayoyin cutar da suke sa kake kawowa da wuri yayin jima'i. Yanzu za ka samu jimawa kana yin jima'i. Inda kana yin minti 2, 3, 4, to yanzu za ka iya awa zuwa sama, minti 30, minti 40. Da yardar Allah kuma tsayin azzakarinka zai ƙaru, zai ja azzakarinka ya ƙara ma tsayi, zai kuma ƙara masa ƙiba, ya kuma ƙara ƙarfinsa, ka ji shi da ƙarfi gandardar da shi. Wannan sirri muna bashe shi ne gare ku domin idan kuka gyara mu'amalarku ta zamantakewar da iyalanku, farin ciki ne zai wanzu cikin al'umma yayin da mai gida kan faranta ma iyali, iyali ta kan faranta wa mai gida. Muna sanar da wanda suke farko a zuwa wannan channel tamu mai albarka da su danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun dukkanin saƙon da muka ajiye muku shi a cikin wannan channel taku mai albarka.
A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.